Hankali, hankali, Abu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi ilaha illallah aiki.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan safiya ta Lahadi, kuma sahiyar da ta zo daidai da lokacin da ake can ƙasa Kwango Kinsasa ana wannan Francophonie, inda aka haɗa harshen Faransanci a can, inda kowace ƙasa ta kai ƙoƙarin abin da ta iya yi na 'yan wasanni da ake can aka fara turar Juma'a. Babu shakka wannan sahiya ta yau ƙarhe 8 na wannan sahiya agogon Nijar, yarkin Nijar, ƙarhe 8 za a fara wannan kokowa wadda aka yi saman tapi ta Olympic. Ita ce wadda cikin 'yan Nijar waɗanda za su buga ta akwai Jamilu Bakwai wajen 66, sa'an nan akwai Mansur Isa wajen 75, sa'an nan akwai Abba Ibrahim, shi zai buga 85. To babu shakka a wannan sahiya ake fara ta, kuma wannan kokuwa da za a yi yau za a fara ta yau ƙarhe 8, kuma sai 8 na marece. Yau ne za a yinta a ƙare, a yi a kama bugawa da kowace ƙasa ta yi. Bayan an ƙare a yi na nauyi da nauyi, catégorie kenan, bayan an ƙare ta ƙasa da ƙasa. To idan aka ƙare ta daga nan sai a hidda waɗanda za su tahiya biɗan na uku da na huɗu. Daga nan kuma a hidda waɗanda za su tahiya final. To daga nan na za a gane yawace ƙasa ce ta samu wannan kofi na kokowa ta kwance ta Olympic, inda Nijar ta shiga saboda ta gani ya abin shina yiwuwa gare ta. Wannan ita ce kokowa farko wadda Nijar ya kamata a ce sun fara shiga ta farko gaba ɗayansu. Amma akwai wata shekara Lawali Abdu Ɗan Tela ya taɓa zuwa irin ta. To amma yanzu babu shakka yanzu ne dai Nijar ta shiga gadan-gadan a cikin wannan koyon kokowa ta kwance. Ita ce Lutte Olympique, wadda take idan ka zo zamna babu kayi, bale gwiwa biyu, kai ko da ka zo jicce da ciki yanzu na aiki shiki, bale a ce ka zo shingiɗe yanzu na aiki shiki. In dai ba ka waɗannan guda biyu ba suka kwanta dama suka kwanci ƙasa, babu shakka ba za a taɓa ɗaga maka hannu ba ita wannan kokowa. Kuma yau an kama jadalin tana, an kama jadalin tana sai marece, sai an kai finalkinta. Dalila haka muna jiran mu samu sakamakon finalkin wannan kokowa da za a yi wannan sahiya, inda rana 3 ga wannan wata mai shirin kamawa. To 3 garai Nijar za ta shirin yin kokowa ta Lutte Afirka, wadda take idan ka yi gwiwa biyu da hannu biyu da ka faɗi. To ita za a jarai, wadda take ina ganin 'yan Senegal su ma suna can sun kai tasu bataliya, za a ɗauki ba daɗi ranar 3 ga wata in Allah ya kai mana rai. Babu shakka dukkan ɗan Nijar ya ci gaba da addu'a, Allah ya taimaki 'yan Nijar su samo nasara. Dukkan wanda sun ga tahi da 'yan gudu da 'yan handibal da 'yan balo da dukkan dai abin da Nijar ta zo da shi, to muna fatan su samo nasara cikin ƙasashen duniya. Daga na kuma mai da la'ilu kugubce buzanika tura muku wannan labari a wannan safiya ta Lahadi. Assalamu alaikum.